أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Laraba a daidai wannan lokaci mai albarka. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Na kwaɗaitu ne a yanzu domin gabatar da wani ɗan takaitaccen nasiha zuwa ga wasu bayin Allah waɗanda ba su mutunta Allah ba, ba su mutunta wato ainihin ɗakin Allah ba, bisa wani clip, video clip da na gani ana yawo da shi, ko wayanda suka fito yawon zaga gari ne daga garin Zaria, sun yi tamsili na Ka'aba, sun fito da ita kan hanya, suna turawa cikin shara gefen hanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna tura abin da suka kafa, suka yi shi kaman Ka'aba, suna turawa, shara yana bi, mutane suna kallo a wulaƙance da sunan wai ga Ka'aba a Zaria. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan musiba ce. Idan ba ku san girman abin da kuka aikata ba, ya kamata ku koma ku je ku yi tintintini a kai. Allah ba abokin wasan ku ba ne. Ban san me yasa mutanen wannan zamanin ba sa mutunta Allah ba. Sannan ban san me yasa duk abin da ya shafi kaya na Allah ne, me yasa ba a mutunta shi ba. Yana cikin abin da ya jawo halakan mutanen Annabi Salih. Taguwa ce Allah maɗaukakin sarki ya saukar da ita, ya ce hazihi naqatullahi, taguwar Allah ne. Taguwar Allah ne, ba faɗakin Allah ba, taguwa ce. Allah maɗaukakin sarki, wannan taguwar Allah maɗaukakin sarki ya ce ta Allah ce, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Suka saba, fa aqaruha, aka samu izin ba'asa ashqaha, mafi shaƙiyancin rai da ƙeƙashewan zuciyan cikinsu ya je yanka wannan taguwa. Idhin ba'asa ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatullahi wa suqiyaha fakadhabuhu fa aqaruha fadamdama alaihim. Allah madaukakin sarki ya dandama su. Ko baka jin larabci, kana jin damdama, ka san wallahi tallahi ba sauƙi, saboda ba su mutunta kayan Allah ba. Taguwar da Allah madaukakin sarki ya saukar. Yau wani irin fitina kuke so ku samu a Najeriya? Wani irin bala'i kuke so ku samu? Ɗakin Allah, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ɗakin Allah ku je ku yi tamsilin sa, ku zo kuna yawo da shi a cikin shara a tsakanin waje, mutane suna gani suna dariya. Kun wulaƙanta Allah, kun tozarta mana ɗakin Ka'aba. Na rantse da Allah, malaman ɗariƙa, ku tashi ku yi burki ma wannan matsalar, ku taka musu burki. Wallahi wannan ba abin dariya ba ne, abin tashin hankali ne, fitina ce wannan, wallahi musiba ce. Gwanda kowace musiba da wulaƙanta kayan Allah. Ɗakin Allah a tarihin duniya duk kafuran da aka yi a Makka babu wanda ya taɓa yin tamsilin ɗakin nan ya fito da shi yana yawo. Ka je ka tambaya ka ji me ya jawo sanadin halakar da Abrahata, me ya jawo sanadin halakar da Abrahata. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Wallahi tarihin duniya duk wanda yayi yunkurin wulaƙanta ɗakin Kaaba, wallahi Allah bai barin sa. Abrahata ɗaki yayi a garin sa, yake ganin ya kira wannan ɗakin da suna Qulais, yaga ya cancanta wannan ɗakin ya kamata a koma ana bautansa maimakon ɗakin Kaaba. Laraba suka ji labari wannan wulakanci ne a jikin ɗakin, suka zo suka yi kashi a jikin ɗakin, suka feffente shi. Ya tambaya aka yi haka, aka ce masa Larabawa ne suka zo suka yi wannan domin Sun ga kana neman ka kwatanta wannan ƙazamin ɗakin naka da ɗakin Allah. Sanadin haka ya taso ya ce zai rushe ɗakin Ka'aba, Allah madaukakin sarki ya dirkake shi. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allah ya sanya su kaman karmami waɗanda aka tattake suke haɗe da kashi. Tsakanin halakar da Abrahata da aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fi kwana 50 ba, kamar yadda wasu malaman tarihi suka faɗa. Asiratu ibn Hisham. Yau al'ummar Najeriya, ku duba halin da muke ciki. Mutanen Zaria, ina hankalinku ya kai? Zaria gari ne na ilimi. Ina malamanku suke? Suka bari aka yi wannan dabbancin a cikin garin Zaria. Ta yaya za a bar wasu jahilai wawaye su je su ɗauko mutum mutumin, su je su ɗauko suwar na Ka'aba, su zo su saka suna yawo da shi? Fi sabilillahi. Ku ce muna neman zaman lafiya. Ƙasar mu tana cike da bala'i, insecurity ya samu a gaba, an zo an hargitsa mana ƙasa. Kanmu ba mu san ina muka dosa ba. Malamanmu sun shiga cikin jarrabawa, mu muna cikin jarrabawa. Ina kuke so mu kai kanmu? Fi sabilillahi, ina kuke so mu kai kanmu? Ina kuke so mu kai kanmu? Ga 'yan bandit, ga 'yan kidnapping, ga matsalan Boko Haram bai kare ba, ga matsaloli na rayuwa da muke fama da shi, amma ba za ku ƙyale kayan Allah ba? Ina malaman Zariya suke? Ina malaman zayoyoyin suke? Ta yaya kuka bari aka yi wannan dabbancin? Kun san ba a kamanta ɗakin Allah. Allah maɗaukakin sarki, wallahi duk al'ummar da suka gabata babu wanda ya taɓa irin wannan dabbancin. Ko Malakul Muzaffar da ya kawo bikin nan, wallahi bai taɓa bari aka yi mutum mutumin ɗakin Ka'aba ka zo ana turawa ba. Sai a Najeriya? Kun mai da addini ya zama abun wasa? Duk abin da zai fusata Allah shi kuke yi da sunan maulidi? To ina kira zuwa ga malaman Zaria, kira zuwa ga malaman ɗariƙa na ƙasar nan gaba ɗaya, ku taka musu burki, ku taka musu burki. Ba zai yiwu muna kallo, na rantse da Allah, a zauna ana cin zarafin Allah, ana wulaƙanta shi ba. Yawa, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wallahi tallahi wannan abun zai iya ja mana fitina a ƙasar nan. Wallahi tallahi, wallahi tallahi wannan abun wallahi zai iya ja mana fitina a ƙasar nan, ba ƙarami ba wallahi. Yawa, saboda haka yayin da kuka zo kuke tura ka mutum mutumi na Kaba da kuka yi a cikin shara, mutane suna gani suna dariya, ba su san illan abin da yake ciki ba. Wallahi wasa da ɗakin Ka'aba ridda ne a addinin musulunci. Yau inda wani ne wanda ba musulmi bai wannan, da tashin hankali ya tashi. Tamam, me yasa ba ku mutunta Allah? Me yasa kayan Allah ba ku mutuntawa? Al'umman da ta gabata bata taɓa yin wulakanci irin wannan ba. Ɗakin Ka'aba fa zuwa masa ake yi. Wa azzim fin nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damiri ya'tuna min kulli fajjin amiq. Allah cewa yayi aje, ba cewa yayi ai mutum mutumin sa a zuwa da yawo da shi ba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan hudan lil alamin. Saboda haka wannan ba ƙaramin fitina ba ne. Wannan fitinan da kuke kallo na yawo da mutum mutumin ɗakin Ka'aba, wallahi tafi yawon iya shegen da kuke yi yawa. Saboda wulaƙanta Allah ne, wulaƙanta addinin Allah ne, ba da dama ne ma waɗanda ba su samu daman cimma wulakanci wa ɗakin Allah ba su cin masa. Kuma da sunan musulunci za a yi wannan. Duk giggiwan mahaukaci, duk haukan ba Yahude bai taɓa yin mutum mutumi ranar taro na Baitul Maqdis ya zo yana yawo da shi ba. Wallahi bai taɓa yi ba. Ina kuke so ku kai mu? Ina kuke so ku kai mu? Ku bar mu mu ji da abin da yake damu mu a cikin ƙasar nan mana. Ku bar mu mu ji da ɗaya. Wani irin musiba ce wannan? Wani irin bala'i ne wannan? Wani irin tashin hankali ne wannan? Allah ya sawake. Na rantse da Allah, ni dai da na gani, wallahi tallahi hankali na tashi yayi. Wallahi hankali na tashi yayi. Wannan ba abin dariya ba ne. Yawa, gashi nan. Subhanallah.
Ga Ka'aba a Zaria.
Gani fa, ka gani. Bola ne a gefe, nan na fiye.
Wannan maulidi ne Ta kai ga har Ka'aba sai da aka kawo ta cikin Zaria.
Wai ana tura ta ana cewa ga Ka'aba.
Akwai Ka'aba a Zaria. Wannan dai maulidi ne. Ga wani balarabe can ya dafa Ka'aba. Ga Larabawa nan na ta dawafi. Yawwa. Wannan dai maulidi har da Ka'aba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga sako zuwa gare ku. Ku san kiman Ka'aba, ku san darajanta, ku san matsayinta. Ka'aba ba ta ɗaya daga cikin ɗakin da ya kamata a masa walakanci.
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin Suratu Ali Imran. Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqama Ibrahim." Sai Allah ya ce, "Faman dakhalahu kana amina." Wallahi tallahi ɗakin Ka'aba ɗakin Allah ne. Tafi ƙarfin wulakanci. Allah maɗaukakin sarki bai taɓa bari aka wulakanta ɗakinsa ba face sai ya bata kariya. Kafurai da suka gabata, kafuran Qurayshawa a jahiliya sun samu mutunta wannan ɗakin ake yi. Mutunta ɗakin suke yi. Duk da suna iya ɗauko gumaka su saka a ciki, amma suna mutunta shi. Babu wanda ya yi tunanin ya kamanta irin wannan ɗakin ya ajiye a gidansa, amma suna yin gumaka su ajiye a gidansu saboda girman ɗakin da suka samu na labarin kakanninsu. Amma mu jahilcin wannan al'umma har ya kai wannan matakin? Kuma har a zo wani na yawo da shi, kai ka gani kana dariya? Abu na gaba, Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Ja'alallahu al-ka'bata al-baital haram qiyaman linnas." Kaga baital haram yake kiranta. Ɗaki mai alfarma. Ɗaki mai alfarma. Wash-shahr al-haram wal hadiya wal qala'id. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi wani ce, "Zalika li ta'lamu anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard wa anna Allah bi kulli shay'in alim." Allah ya ajiye wannan ɗakin ne ta dinga tunatar mana da shi, ta sa mana tsoron Allah idan mun ganta, ba wai a zo ana wasa da ita ba. Kuma mu sani Allah masani ne akan komi, amma ba a zo a yi mutum mutumin ana yawo da ita cikin shara ba a gefen hanya. Kowace ƙasa su yi kaban su kenan ko? Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim." Allah maɗaukakin sarki ya faɗi lokacin da Annabi Ibrahim suka gama wannan gini na ɗakin Ka'aba, suka nemi Allah maɗaukakin sarki ya karɓa daga gare su. Wannan ɗaki ita ce fa Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal akifina war ruk'a'is sujud." Wallahi ɗaki ce mai alfarma, ɗaki ce wacce take mai girman gaske, ɗaki ce mai daraja da kima. Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara." Yana ɗaya daga cikin mai, wato ainihin girmanta da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa. Allah ba cewa ya yi mutumin tuminta a dinga yawo da ita dan a raina ta ba, cewa ya yi wa manzon Allah, "Wa adhdhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq." Sai Allah ya ce, "Liyashhadu manafi'a lahum." Saboda haka, ku mai da hankali, ku mai da hankali, addini ba abun wasa ba ne. Malaman musulunci, hukuncin abin da kuka aikata, wallahi akwai ridda a cikinsa. Saboda haka ina kiran ku da ku gaggauta tuba zuwa ga Allah. Ku gaggauta tuba. Ku gaggauta tuba. Wa'yanda suka zo suke tura Kaban nan a cikin shara, wannan abin da kuka yi aiki ne na ridda. Wa'yanda suka gani suka yi dariya kuma su tuba. Dan ba abin dariya ba ne. Sosai ƙwarai da gaske. Malamai sun yi bayani akan hukumu man istahza'a bil ka'batil, wato ainihin al-musharrifa amdan. Me hukuncin wanda yayi izgili wa ɗakin Ka'aba maɗaukakiya da gangan, wa huwa yudriku makanataha, alhalin ya san matsayinta, ya ɗauko ta yake tura ta a cikin shara yana kamantawa da Ka'aba ɗakin Allah? Malamai suka ce wallahi huwal kufrul akbar, wallahi babban kafirci ne wannan. Al-mukhriju min al-milla, wanda yana cire mutum a addinin musulunci. Yana cire mutum a addinin musulunci. Saboda haka malaman Zaria ku tashi ku tsaya. Wannan matsalan ku yi tackling ɗinta. Hukumar Hisba ta Zaria, Shari'a Commission, hukuma ta Religion Affairs, ku taka musu burki akan wannan. A sanya ƙa'ida na ba a yadda ba wani ya sake zuwa ya kamanta Ka'aba ba. A Bauchi wancan shekara 2 da ya gabata, akwai wasu mata da suka fito su tara, suka yi shiga irin na karuwanci, ƙirjinsu a buɗe. Wai su ne matan Annabi, su tara suka fito suna girgijewa. Muka tashi muka yi magana, kuma alhamdulillah aka ɗauki mataki.
Aka hana su. Shekaran da ya gabata ba su yi ba. To kuma ku tashi ku yi magana. Kuma muka sanar akan cewa wallahi duk wacce ta fito ta kamanta kanta da Nana Aisha, sannan ta saka diraya, ta yi bleaching ɗinta, ta yi wane ne, na rantse da Allah, wallahi duk abin da zai faru sai dai faru. A taka musu burki. Kuma kiran da muka yi, alhamdulillahi, Shari'a Commission suka amsa, suka ɗauki mataki, kuma suka yi tackling ɗinsu, aka hana su. Mata ne su tara suka fito, wai su matan Annabi. Kowa wancan ta ce Aisha, wancan ta ce Hafsa, wancan ta ce wane ne, amma kowace kirjinta a buɗe, ta sa mene, ta sa makeup, ta ɗebo gashi na abin nan na diraya, na menene, na ƙarin gashin doki ta saka, wai su matan Annabi su tara. A Bauchi yawon Maulidi wancan shekara 2 da ya gabata ya faru wannan. Kuma muka yi magana, alhamdulillah, shine amfanin inkarul munkar da ba mu yi shiru ba. Ta iya yiwa malaman su ba su hangi matsalan ba. Da muka yi magana, malaman suka taka musu burki. A shekaran da ya gabata aka ce ba su yi ba. Wannan shekaran da ban sani ba, amma wancan shekaran ba su yi ba. To gaskiya malaman Zaria da aiki a gaban ku, ku taka ma wannan matsalan burki. Kada a sake yadda wani dan tasha ya zo ya fito da mutum mutumi na Ka'aba, ya fito da zane na Ka'aba, ya buga da katako, ya zo yana turawa da sunan wai ga Ka'aba. Wannan cin mutuncin Allah ne, cin mutuncin ɗakin Allah ne, cin mutuncin manzon Allah ne da ya zo da addinin. Yawa, saboda haka ku taka ma wannan al'amarin burki. Suka ce war ridda anil Islam, wallahi kayi wasa da ɗakin Ka'aba yana sa kayi ridda a musulunci. Bi ijma'il ulama'i, wallahi da ijma'in malamai. Li'anna al-ka'bata min a'zami sha'airillahi al-mu'azzama, domin Ka'aba tana cikin manya-manyan al'amura, ɗakuna wanda Allah maɗaukakin sarki yake girmama su, wanda kuma ya cancanta dole kai maka girmama. Wal istihza'u biha, yin izgili a gare ta, yu'addu istihza'an bid-dini wa shar'i, ana irga shi yana cikin istihza'i, izgili ne wa addini da kuma shari'a musulunci. Saboda haka malamai suka ce itibaruhu ridda anil Islam, duk wanda ya kamanta ɗakin Ka'aba ya zo yana tura ta domin yayi wasa da ita, ko ya kamanta ta tana kama da Kaban Allah, to malamai sun yanke hukunci akan cewa sabbul Ka'aba ne, wannan yana matsayin kaman zagin Ka'aba ne, aw sukhriya, ko kuma wasa da ita. Minha hukumu ka hukumu sabbi shari'a, hukuncin sakamakon hukuncin zagin shari'ar musulunci ne, aw ta'ani fi din, ko suka addinin musulunci. Wa kan nassal Qur'an al-Karim ala al-istihza'i bi sha'air din kufr. Kuma musulunci yayi bayani akan ka kawo wasu abubuwa masu girma addinin musulunci, ka yi wasa da su ko ka musu izgili, to wannan kafirci ne. Allah madaukakin sarki na faɗa: "Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un." Sai Allah ya ce: "La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum." Allah ya ce kuna izgili wa Allah ne da ɗakin sa, ko kuma da Allah da yake sama ba za ku kimanta shi ba? Dan izgili wa ɗakin Allah izgili wa Allah ne. Wa ayatihi, ayoyin da Allah ya saukar kuke wa izgili, wa rasulihi, manzonsa da ya saukar da ya turo kuke wa izgili, kuntum tastazuna, kuke yin izgili. Allah ya ce la ta'tadiru, kada ku ba da uzuri, kad kafartum ba'da imanikum, kun kafirce bayan imaninku. Saboda haka abin da kuka yi na fito da ɗakin Ka'aba kuna turawa, wannan kafirci ne, kuma raina Allah ne, raina addinin manzon Allah ne. Abu na gaba, adamul uzri bil jahali. Ka sani ba a maka uzuri da jahilci a lokacin da ka zo ka raina Ka'aba, awil mizahi, ko kake wasa da Ka'aba, ko kake wasa da Allah, ba ma uzuri da jahilci. Akkadal ulama, malamai sun ƙarfafa cewa daga ciki akwai Sheikh Abdul Aziz Ali bin Baz, ya ce annal listihza'a bid-dini, yin izgili wa addini, la yu'dharu fihi ahadun bi da'wal jahli aw al-la'ab aw al-lu'ub. Ba a yi ma wani mutum uzuri da jahilci, ko a ce wasa yake yi, waddahiki, ko a masa dariya. Fa ta'zimul Ka'aba ma'lumun min ad-din bi darura. Girmama Ka'aba dole ne, kowane musulmi sai ya girmama ta. Saboda haka yin wasa da Ka'aba kafirci ne, dole ne kowa ya san wannan. Ka yi wasa da Ka'aba ka zama kafiri wallahi. Wannan kenan. Saboda haka dole ne mu kula, dole ne mu kula. Wasa da Ka'aba kafirci ne. Duk da cewa ko wasu malamai da suke ganin wannan yana cikin manyan manyan laifuffuka ne da dole sai mutum ya tuba, amma ni ina da fahimtar Sheikh Ali bin Baz, matuƙar mutum yayi wasa da ɗakin Ka'aba, ko yayi wasa da masallacin Annabi, ko yayi wasa da hadisin Annabi, ya zama kafiri in dai ya sani. Saboda haka kira da babban murya, malaman Zaria, ku tashi Ku zama wakilan Allah, ku zama wakilan manzon Allah, ku zama jakadu na Allah, ku zama jakadu na manzon Allah. Ku taka ma wa'annan mutanen burki, a kuma nemo su wa'anda suka fito da wannan Ka'aba, a nemo su, a gurfanar da su a Shari'a Commission. Shari'a Commission ta hukunta su ko ta musu nasiha, ta musu gargaɗi, ya zama na farko, ya zama na ƙarshe, ya zama na farko, ya zama na ƙarshe. Saboda haka a kula, wannan kenan, a kula. Dole ne wanda ya fito da wato ainihin Ka'aba yayi wasa da ita, wallahi yayi ridda. Yanzu abin da ake nema a wajenka shine annutqu bi shahadataini, ka sake kalmar shahada, ka ce ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, litajdidi din, litajdidi wato ainihin ad-dukhul fil islam, dan ka jaddada shiganka addinin musulunci. Ka raina Allah, ka raina manzon Allah, ka raina ɗakin Allah. Annadamu ash-shadid, sai ka yi nadama mai tsanani. Al-istighfaru wan nadamu ala sadrin ala isdari hadha al-istihza, sai ka yi nadama, annadamu ala ma fata, sai ka yi nadama kan fito da wannan abun da kai na mutum mutumin Ka'aba, ka zo kake yawo da shi, sai ka yi nadama kuma sai ka tuba, sai ka saka wa ranka adamul israri alai, ba za ka ƙara yi ba. Kuma sannan wa adamu sukhriya minha mustaqbalan, sai ka sake ji a zuciyanka ba za ka ƙara kwatanta irin wannan ba kafin tukunna. In ba haka ba, wallahi kai kafiri ne. Bayan nan aliktisalu, za ka yi wanka na shiga musulunci. An so ka yi wannan shiga wanka shiga musulunci limahawa atharin ridda, saboda kewayawa da kai cikin al'amarin ridda ka kutsa ka shiga. Wa yajibu an kana shakhs kad ajnaba khilalaha tilka al-fatra. Lokacin da ka samu kanka a cikin wannan, to dole ne ka yi ƙoƙari ka nisanci abin da ka aikata na riddan nan, kuma ka yi wanka na shiga musulunci. Sannan ka sa wa kanka al-muhafaza ala ta'at, dole ne ka kiyaye gaba wajen yin biyayya wa Allah. Iltizamu bis salawatil khamsi, ka lizimci salloli biyar, wal iksaru minan nawafil, ka yawaita yin nafila, wal a'mali salihah, da aiki na ƙwarai bisa fusa ta Allah na ɗauko ɗakin sa da kai ka kamanta, dan ba a taɓa yin haka ba face Allah sai ya mene, sai ya halakar da al'umma kan haka. Ka tambaya ka ji, in banda addu'an da annabi yayi mana akan kada Allah ya halakar da wannan al'umma, wasa da Ka'aban nan da aka yi a jiya kadai ya kai ma Allah madaukakin sarki ya dirka ke mu. Iya wannan Allah ya kiyaye. Saboda haka ku koma ku gyara, ku koma ku gyara, ku koma ku gyara, ku koma ku gyara kawai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kira na gaba, wayanda suka ga wannan abun suka yi dariya, wayanda suka ɗauka a matsayin abun dariya ne. Mutanenmu ban san yaya suke jin zafin idan an taɓa Allah wanda ya ba mu ci, ya ba mu sha, mai sama mai ƙasa, wanda yake ba mu lafiya ba. Ya kamata idan an taɓa Allah ku dinga jin zafi. Ya kamata duk wanda bai mutunta Allah ba kada ku mutunta shi. Ya kamata duk wanda ya taɓa Allah ku taɓa shi. Yawa. To amma sai wayi gari kuna dariya. A lokacin da aka samu mutumin da ya zo ya wulaƙanta ɗakin Ka'aba da tura ta a cikin shara a gefen titi, mutane suna dariya. Shi mai laifi shi yayi ridda, kai da ka gani kai dariya, kai kuma kai laifi. Saboda haka malamai suka ce amma dahiku inda ru'yatil ma'asiya, yayin da kai dariya lokacin da kaga ana wani laifi baka ji ranka ya ɓaci ba, awil kufuri, ko aiki ne na kafirci sai kai dariya da ka gani, awil istihza, ko kuma aiki na izgili da addini sai kai dariya, fala yajuzu albatta, wannan bai halatta ba. Balil wajibu ala almuslimi idza sami'a aw ra'a shay'an min al-ma'asiya aw al-istihza'i bid-din ay yunkira ala qa'ilihi wa fa'ilihi inkaran shadidan. Abin da ya kamata idan ka gani shine ku musu inkari. Da lokacin da kuka gani sun fito da wannan Ka'aba, sun fito da Ka'aban nan, tun da su fita da shi a anguwa ku kama ku kakkarya. Wannan shine abin da ya kamata ku yi. Yawa, wallahi tallahi wannan shine abin da ya kamata ku yi, amma ba ku yi haka ba. Suka fito daga cikin Zaria da wannan ɗaki da sunan ɗakin Allah, suka keta kan hanya da shi. Ina mutanen anguwa suke? Da sai ku kama a lokacin ku kakkarya. Yawa, su fita da zallan haramin su je su gwada, tunda ba ku isa kwana su fitan su ba, amma dai ba wanda ya isa fita da wannan ɗakin ya masala a matsayin ɗakin Allah. Yawa, to amma ba ku yi haka ba. Kuna gani ba za ku yi inkarul munkar da abin da za ku iya ba. Yawa, mutum ya fito da ɗakin Ka'aba, ba za ku gani ku wato ainihin ku kakkarya ku zubar ba, ku ce masa bai isa ba wallahi.
Yawa, saboda ɗakin Allah ne ba za a yi wasa da shi ba, ba za ku iya haka ba. Ana cin mutuncin Allah, ana masa ta'annuti, kuma yana ba ku ci, yana ba ku sha, yana ba ku lafiya, yana tsare muku lafiyanku, yana tsare muku gidajenku. Har yaushe irin wannan? Yaushe za mu fara jin zafi idan an taba Allah? Wani irin imani ne da mu? Alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Wa idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Yaushe za mu fara jin zafi idan ana taba Allah? Yaushe za mu ji? Sai yaushe? Sai yaushe? Yawa. Saboda haka magana ta gaskiya shine, wato abin da ake gudanarwa a ƙasar nan akwai gargara a cikinsa, akwai matsala, akwai matsala ba kaɗan ba, ba kaɗan ba. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka fa in lam yastajib lahu, idan kai ma mutum magana bai amsa maka ba, to lazimahu mughadaratal makan, dole ne ka bar wajen. Allah ya faɗa wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mislahum, innakum idhan misluhum, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Saboda haka ba a zama a kalli mutum idan na fusata Allah. Saboda haka wa amma tabassumu waddahiku inda sama'i hadhal kalam, lokacin da mutum ya ji dariya ko yayi murmushi yayin da ya ga ana fusata Allah, ko ana cewa ga Ka'aba nan jama'a, ga Ka'aba a Zaria, sai kai dariya, to babu shakka ya gwada kai ma kana cikin laifi. Wal wajibu alal muslimi, abin da yake wajibi akan musulmi shine ya girmama Allah, ya girmama ayan Allah. Wa may zalika wa may yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama kayan Allah, duk wanda ya girmama ɗakin Allah, ya girmama ayoyin Allah, to yana gwada yana jin tsoron Allah. Wannan shine. Saboda haka ya ƴan uwa, ya kamata ku sani, mu dage, mu riƙe wuta wajen ƙoƙarin samun yardan Allah, da duk abin da zai fusata Allah ya zama mun yi nesa da wannan abun. Duk abin da zai fusata Allah ya zama mun yi nesa da shi. Ibn Hibban ya rawaito hadisi daga Nana Aisha radiyallahu anha da take cewa man iltamasa ridallahi bi sakhtin nas, duk wanda ya nemi yardan Allah ta hanyar fusata mutane, radiyallahu anhu, to Allah zai yarda da shi. Wa ardan nasa anhu, kuma mutane za su yarda da shi. Ka nemi yardan Allah, da lokacin da za su fito da wannan Ka'aban kuka kama kuka kakkarya, duk abin da zai faru sai dai ya faru, to da Allah ya yarda da ku, da Allah ya yarda da ku. Amma wa man iltamasa ridan nas, duk wanda ya nemi yardan mutane bi sakhatillahi, suka fito da Ka'aba suna katanta ta, ku kuma kuna dariya, to sakhatallahu alaihi, Allah zai fushi da ku kuma. Wa askhata alaihi nas, kuma mutane da su yi fushi da ku a gaba. Allah zai sanya jarabawa a tsakaninku. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu dai mun sauke nauyin mu. Abinda za mu iya shine mu kawar da harshen mu, kuma mun kawar. Wannan abun barna ne. Ina kira zuwa ga Shari'a Commission da Hisba Commission da Religion Affairs da suke Zaria. Sannan a gefe guda ina kira zuwa ga zawuyoyi da suke cikin garin Zaria. Wannan abin da aka yi fusata Allah ne. Ku kira ɗalibanku, ku zauna da su, ku taka musu burki akan sake kwatanta ɗakin Ka'aba. Ya zamo na farko, ya zamo na ƙarshe. Su kuma sa ku kuma sa su su tuba. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku sa su su tuba. Ku sa su su tuba. Duk da cewa mu mun riga mun san maulidi ba addini ba ne. Yawon zaga gari ba addini ba ne. Ba mutunci ba ne, zubar da kiman addini ne. To amma kada, tunda ba za mu iya hana ku ba, kuma kun samu ɗaurin gindi, ba mu da ƙarfin da za mu iya hana ku. Mun yi muku nasiha kun ce ba za ku fasa ba. To amma fa ku sani kuma a ƙarƙashinsa ba ku isa ku dinga kawo abin da zai jawo wa musulunci zaki ya rusa shi ba. Ƙarƙashin wannan. Saboda haka kira zuwa ga malaman Zaria. Malaman Zaria, ku tashi ku taka musu burki. Kuma Shari'a Commission ko Hisba Commission ko Religion Affairs su inviting ɗin wayannan yara, wayannan mutane da suka fito da Kaba suke turawa, suke wulaƙanta ta, su fito da su, a fito da su, a nemo su a duk inda suke, a gurfanar da su a gaban Hisba Commission, a gurfanar da su gaban Shari'a Commission, a gurfanar da su a kotu ta Shari'a Commission, a kotun shari'ar musulunci, a ladabtar da su, a ja musu kunne. In ba su sani ba ne, a sanar da su, a ja musu kunne, ya zama na farko, ya zama na ƙarshe. Wannan shine kiran da muke yi. Muna kira zuwa ga malaman Zaria, kira zuwa ga gwamnatin Kaduna ta taka musu burki, ta taka musu burki.
Kafin su jawo bala'i ninkin ba ninki ma wannan ƙasa tamu, khususan ko wajahar Kaduna, kuma alal akhas al akhas garin Zaria. Yawa, saboda haka wannan shine kira na. Ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa jagorori su amsa wannan kira, shugabannin zawuyoyi su kalli wannan magana da idon basira, su kuma taka musu burki. Akwai wulaƙanta Allah, akwai wulaƙanta ɗakin Allah, akwai wulaƙanta manzon Allah, akwai wulaƙanta addinin Allah, akwai kuma wulaƙanta abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. A ƙarshe, abubuwa suna ta faruwa, maganganu suna ta yawa akan maganganu na hidindimu na ƙasan nan da irin abubuwan da ake ciki. Wato siyasar ƙasan nan tana da ban tsoro ga abin da muke fuskanta a nan da wato ainihin 'yan watanni wanda za a shiga. Sai dai ni haka abubuwa da suke ta yawo, gayyatan malamai 500, gayyatan wane ne wane ne da sauransu. To abin da muke faɗa shine dukkanin wani malami ko basarake wanda zai tallata wannan gwamnati mai ci, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya kawo mana nagartattun abubuwa wanda gwamnatin ta yi, kaman abin da ya shafi samar da kyautatuwar rayuwa da sauƙin rayuwa wa talakawa, wannan samar da zaman lafiya a jihohinmu, samar da wato ainihin kamewa akan zub da jininmu, kazalika kuma sauƙin samun rayuwa, dawo da tallafin man fetur, sannan dawo da wato ainihin tallafi na mene, na wutar lantarki. Wayannan abubuwa wayanda talakawa suke amfanuwa da su ta kurkusa, su muke bukatan a zo a gwada mana da yaushe ne wannan gwamnatin ta yi amfani da damanta wajen samar da wayannan abubuwan domin samun zaman lafiyan wato ainihin 'yan ƙasa da kuma sama musu rayuwa mai kyau. Matukar babu wannan, to ba adalci ba ne, ba kuma sanin ya kamata ba ne ka ɗauko gwamnatin Saudiya kana jingina ta da ina, da gwamnatin Najeriya. Gwamnatin Saudiya ta samar da zaman lafiya a cikin ƙasanta, ta samar da rayuwa mai kyau wa 'yan ƙasa, ta samar da rayuwa mai kyau ga waɗanda matan da aka sake su, ta samar da rayuwa mai kyau ga waɗanda mazajen su suka mutu, ta samar da adalci a tsakanin hukumomi da masu zama a ƙasa. Shin haka ƙasar mu take? Ta yaya zaka yi ƙiyasi da abin da ba zai yiwu ba? Ta yaya kake so mu hau mimbarori mu yi addu'o'i ma waɗannan alhalin suna zaluntar mu? Gashi Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Babu laifi mutum ya bayyana wato ainihin abin da aka masa na magana na zaluncin da aka masa. Allah bai bashi dama ya bayyana wannan ba sai a lokacin da aka zalunce shi. Saboda haka an zalunce mu, dole mu ce an zalunce mu, dole mu ce an zalunce mu, dole mu ce an zalunce mu. Amma tsine musu ba mafita ba ne, amma dole mu faɗi sun zalunce mu. Amma in suka yi inda ya kamata a yi tsinuwa, to kaga ƴan ƙasa kuma dole su tsine musu. A yayin da suka yi abin da ya kamata, za a ce sun yi abin da ya kamata. Yawa, saboda haka ni abin da nake kira a kai shine duk malamin da yake so ya tsira da mutuncinsa a ƙasar nan, kana so ka yi tallan gwamnati mai ci, to ka fara bincika al'umarka, jihar da kake, menene abin da gwamnatin ta kawo mata na ci gaba. In jihar tana fama da insecurity, shin wannan gwamnatin sojojin federal government nawa aka juye a wajen? Jiragen yaƙi nawa suke kare lafiyarsu? Gwamnatin ta hana 'yan sa kai, 'yan kidnapping da 'yan bandit shiga ƙauyukanmu a wayannan jihohi namu? Shin mutum nawa suke iya tashi suke iya ci da kansu, ballantana su ci da gidansu a yau? Minimum wage da aka yi magana, shin a jihar ka ana biya? Ana biya? Menene matsalolin da muke fama da su? Menene matsalolin da muke fama da su? Shin ina labarin dawo da subsidy? Me yasa aka daga subsidy a wato ainihin wutar lantarki? Ta yaya aka yi har yanzu hatsarurruka suka yi yawa akan hanya? Akwai ƙarancin ma'aikatan ba a ba, sannan kuma ga wato ainihin hanyoyin alalace suke. Duk waɗannan abubuwan an samar da su? Waɗannan abubuwan su ya kamata ka zo ka yi kamfen wa mutane da shi, ba ka ɓuya bayan musulunci ba kana ƙoƙarin ka yi amfani da damar ka ba. Wannan shi zai sa malamai da yawa su tsira da mutuncinsu. Saboda haka da wannan ya saka ina ba da shawari wa malamai da ɗaliban ilimi na ƙasar nan, matuƙar ka san wannan gwamnatin ba ta da nagartan da zaka iya tallanta, to ka ja bakinka ka yi shiru, ka yi ƙoƙari wajen Wato ainihin tallafawa da wayar da kai wa al'umma su kawo gwamnatin da za ta samar da canji. Wannan ta yi huɗu, mun ga ba mu ji daɗi ba. To alal aƙalli bari mu sauya ta, mu kawo wacce za ta zo. In ba mu ji daɗi ba, ita ma mu sauya ta. Shine kawai. Amma ka zo ka ce za ka yi tallanta, to babu shakka wannan gurguwan fahimta ce, kuma abu ne wanda zai haifar da damuwa tsakanin talakawa da malamai, zai haifar da damuwa tsakanin malamai da ɗalibansu. Kuma wallahi ƙofar rago ne da 'yan siyasa a ƙasar nan suke neman su yi wa malamai, amma malaman da yawa ba su gane ba, ko dan kwaɗayin abin duniya, ko dan kuma rashin tunani, ko rashin hangen nesa, ko wata hujja wacce ba za ta zama wato ainihin ma'ahuza, wato ainihin kuma murassakha bi rijliha, da kafafunta ta tsaya ba, wanda ya kamata mu riƙe ta har a gaban Allah ya zama za mu iya kare kanmu ba. So saboda haka wannan nasiha ce gare mu gaba ɗaya. Ƙarƙashin wannan, ni abin da nake faɗa shine wannan gwamnati mai ci, ni addu'an da nake yi shine sauran kwanakin da ya rage mata, Allah ya bata dama ta iya gyara matsalolin da ta jefa al'ummar Najeriya a ciki. Matukar ba za ta iya gyarawa ba, Allah maɗaukakin sarki ya kawar mana da ita. Amma ka sani lalle fa ta cancanci mu canja ta. A irin tsarin ta mana na shekara 4, man fetur muna saya 1400, 1500 lita ɗaya. A lokacin da taliya ya tashi ya koma naira 700. A lokacin da sai da muka sayi buhun taki a naira 60,000 da wani abu. A lokacin da ba ma iya ko renovating ɗin gidajenmu ba ma iya yi, ballantana mu ta da ɗaki ɗaya mu ce za mu gina, saboda buhun siminti naira 13,500, 12,500. Duk waɗannan abubuwan wanda analysis kwanakin baya, analysis suke cewa da yiwuwar buhun simintin ne kai 15,000. Kenan nan gaba kaɗan wannan gwamnatin a tsarinta, hanyar da za mu yi mu gina ɗaki ɗaya da za mu zauna da iyalanmu yana so ya fi ƙarfinmu. To dubi da wannan, manja nawa ne gwangwami ɗaya? Gwangwami ɗaya 500, gwangwamin man gyaɗa 500 muke saya, gwangwami ɗaya fa 500, a lokacin da wunin leburanci naira 4,000 ne. Kenan kaga gwangwami ɗaya, idan ana shan gwangwami biyu a gidanka, to yanzu 1,000 ta tashi a aiki. A cikin wannan 3,000 ne ka je kaune a leburanci, a ciki zaka sayi shinkafa, a ciki zaka sayi kayan miya, abincin dare da rana. Ta ina za mu iya rayuwa haka? Ai abin da ya rage kawai shine ba fara Najeriya ba, shine gari gari ya waye ba a fara fitar da gawawwakin da yunwa yake kashe su ba. Shine kadai abin da ya rage wannan gwamnatin bata mana ba yanzu. So idan kana da tunani, kana da hangen nesa, kana da sanin ya kamata, ka san ina rayuwa ta dosa, kuma kana jin tausayin al'ummanka, kana da focus, kana da hadaf, kana da agrat, bai kamata ka je ka ɗauko a yi amfani da kai ka zo ka sake ce za ka tallata wa al'umma wannan ba. A'a, lokacin da aka ce maka zo ka yi tallan gwamnati mai ci, to ka ce gwamnatin ta baka mai ta yi wa al'umma. Ina labarin insecurity a Katsina? Ina labarin insecurity a Sokoto? Ina labarin insecurity a Kebbi? Ina labarin insecurity a Niger? Ina labarin insecurity a Maiduguri? Ina labarin insecurity a wato ainihin Bauchi? Ina labarin man fetur ɗin da ake tonawa a Bauchi? Ina labarin wato ainihin wato dam ɗinmu da aka ce za a samar mana da shi na wutar lantarkinmu, ina yake? Duk wa'annan ina yake? Ina labarin titunanmu da aka ce za a yi? Menene abin da aka yi focusing a kansu? Menene abin da aka yi focusing a kansu? Me ake so a cimma? Ina ake so a je? Me aka mana cikin shekara 4? Shin a rayuwar al'umma da tattaunawan da kake yi da su a matsayinka na limami ko malami a masallaci, shin al'ummar ka kuka suka yi fi da gwamnatin ko kuma yabonta suka fi? To abin da al'ummanka suka karkata akai nan ya kamata ka karkata, tunda kai na al'umma ne, kai wakilinsu ne, kai jakadan annabi ne. Yawa. Saboda haka dole ne malaman ƙasar nan su shafa wa kansu ruwan sanyi, su kyautata alakansu da 'yan ƙasa, su kyautata alakansu da talakawa, su kyautata alakansu da ɗalibansu. Ku daina yin abin da za ku dinga jawo zagi wa ɗalibanku da sunan siyasa. Mutuncinku yana kan watsewa. Amincin da kuke da shi, aminitin da kuke da shi yana kan rarraguwa. Ta kai ma matakin za a iya samun malami a masallaci ya zo yana magana akan gwamnati mai ci a jawo shi. To kada ku bari ku samu saɓani da al'ummar da kuke rayuwa a cikinta saboda maslahan wani da abin da yake so ya cimma, wanda babu addini a ciki face rayuwarsa. Saboda haka duk abin da ake dubawa idan kuna yin magana akan addini ne, addini yana kare wasu abubuwa na maqasid shari'a kusan guda shida. Addini na kare rai, sai ka duba wannan gwamnatin ta kare rayukan mutanen.
Addini na kare mutunci. Ka duba ka ga a maqasid shari'a, matsayinka na malami mai wakiltar addini. Shin wannan gwamnatin ta kare mutuntaka na mutane? Ta kare mutuncin matan aure? Ta kare mutuncin yaran da ake eban su, ake musu fyaɗe, wanda ake eba a Kebbi, wanda ake eba a Sokoto, wanda ake eba a Zamfara? Ƙauyukan ƙaura, ƙauyukan, wato ai ƙauyuka ga sunan na abin nan na Zamfara State, ana kwashe mata, ana zuwa ana zina da su, an kare mutuncinsu? Addinin nan kaga ko akan wayannan abu uku, wallahi tallahi ka tsaya, wallahi wannan gwamnatin bata kare su ba, to ya kamata ka ajiye ta. Bata kare addinin ba, dan bata masa aiki, bata masa aiki. Bata kare rai ba, yawa, bata kare mutunci ba na mutane ba. Wannan kenan. Kazalika kaga bata kare hankali ba. Ƙwayoyi suna yawaita, wiwi tana yawaita a cikin al'umma, bata kare hankali ba. Kaga dole wa'annan abubuwan, musulunci yana cikin abubuwan da yake kare su na maqasid shari'a, wanda ya cancanta a matsayinka na malami, yayin da zaka yi magana akan a zaɓi wata gwamnati, ka sa ta a mizani, ka duba ka gani menene abin da za ta haifar wa addininka da rayuwanka da mene da kuma lafiyarka da mutuncinka da sauransu. Saboda haka wannan gwamnati in za ta gyara ɗan watannin da ya rage mata, Allah ya bata ikon gyarawa domin al'umman ƙasa su ji daɗi. Idan ba za ta gyara ba, Allah Maɗaukakin sarki ya kawar mana da ita. Amma ta sani lallai fa da ikon Allah za mu canja ta insha Allahu. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan gwamnati da take kai ba mu ji daɗin ta ba a shekara 4, saboda haka muna da buƙatan wata ta zo ta gwada. Ita ma in ba ta yi ba sai mu canja ta. Amma ba a yi ta mana gafara gafara sa ba, sai ƙaho muke gani kawai. Wannan ina cewa za mu ji daɗi a yaushe? Sai ka gama shekara 8 ɗin a mana irin na Buhari, a zo a ce ku yi haƙuri, a zo ana neman yafiya? La, ka tafi kawai shekara 4 baka gyara ba, ka je abinka, Allah ya kawo wani. In ya zo bai gyara ba, shi ma mu canja shi. Wannan kawai shine gaskiyar magana. Saboda malamai, ku kare mutuncinku, ku kare mutuncinku, ku kare mutuncinku, ku kare mutuncinku, ku tsaya a inda Allah Maɗaukakin sarki ya tsaye da ku. Wannan kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine nasiha ta ga dukkanin ɓangarori. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Shugabanninmu, Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su. In ba za su shiryu ba, Allah ya sauya mana su da wanda suka fi su alkhairi. Kazalika wannan gwamnati, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama da iko, Allah ya samu kawar da ita mu kawo wata. Wannan ni shine matsayata. Yawa, dan ni ban ga abin da wannan gwamnati za ta faɗa mun ba wanda zai sa in yi ta ba. Yawa, saboda ta riga ta yi failing a shekara 4 ɗin nan, ta yi failing. Saboda haka buƙata muke wanda ba su gwada ba su zo su gwada. Wannan shine. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Gwamnati mai ci, Allah ya bata daman ikon gyarawa a sauran watannin da ya rage mata. Sannan bayan haka kuma, mu kuma Allah ya ba mu dama da iko mu kawar da ita lami lafiya, mu kawo wacce muke ganin za ta iya tsara lafiyarmu da mutuncinmu da addininmu da kuma zamantakewarmu. Yawa, Allah ya sa mu yi zaɓe lafiya, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama mu kawar da su, mu kafa sabuwar gwamnati. Wannan shine magana ta gaskiya kenan. Yawa, saboda haka su je sun yi one tenure ya ishe su, second tenure a bar ma wasu. Yawa, a bar ma wasu su zo su gwada. In ba su yi ba, su ma mu kau da su, mu kawo wasu. Idan ana yin tenure tenure, kowa yana ganin in yayi ɗaya bai yi abin da ya kamata ba, ana kau da shi, za su dinga shafa kansu ruwan sanyi. Amma yanzu babu wani aya da zaka jawo mana da zai fahimtar da mu yunwan da muka sha akan mu haƙura. Ba wata ayan da zaka jawo mana ka fahimtar da mu wai ka ce wai insecurity da ake yi wai sai nan da shekara 8 tukuna za a iya gyarawa. Ba za mu yadda ba. A kawo wani, a kawo wani, a kawo wata gwamnatin ta zo ta jarraba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yawa, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Nan za mu dakata. Allah Maɗaukakin sarki ya mana zaɓi na ƙwarai. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.